Tare da ku labarin Zuwaira. A zamanin da, a wani ƙauye kusa da dutsen Zuma mai girma, akwai wata yarinya mai suna Zuwaira. An santa a ko'ina saboda kirkinta da kyawunta. Wata rana, Zuwaira ta je ɗebo ruwa rafi, sai ta haɗu da wani aljanin ruwa mai ban mamaki. Aljani wanda ya shagaltu da kyawunta, sai ya ba ta tukunyar sihiri wacce ba za ta taɓa bushewa ba. Amma ya ce mata, akwai sharaɗi, Zuwaira, ba za ki taɓa bayyana sirrin tukunyar ga kowa ba. Zuwaira ta amince. Zuwaira ta koma ƙauyenta. Nan da nan, iyalanta da maƙwabta suka yi mamakin ruwanta mara iyaka, suna farin ciki da wadata. Duk da haka, sha'awar sanin abin da ke faruwa fara damunsu. Suka fara zargin cewa tana da wani sirri wacce take ɓoyewa. Suka fara matsa mata lamba ta bayyana sirrin. Amma Zuwaira, in ta tuna da alƙawarinta, sai ta yi shiru. Daga ƙarshe matsin lambar ya yi yawa. Wata rana, a lokacin da zuciyarta ta yi rauni, Zuwaira ta furta sirrin tukunya mai sihiri ga aminiyarta. Tana fara furta kalmomin nan daga bakinta, tukunya ta ɓace kuma ruwan ƙauyen ya bushe. Mutanen ƙauyen sun yi matuƙar kaɗuwa, suka nemi taimakon Zuwaira da zuciya mai rauni. Ta nemi aljanin nan ta gaya masu abin da ya faru. Bayan ya ji labarin, ta yafe mata. Aljani ya mayar mata da tukunyarta, amma tare da darasi. Sirri abu ne mai daraja kuma ya kamata a kiyaye shi. Tun daga wannan ranar, ƙauyen ya sake wadata, kuma labarin Zuwaira ya zama tunatarwa game da mahimmancin amincewa da alƙawari. Ƙurunƙus.